Wannan ta yi addu'o'i na alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ta ce tambaya ta ita ce, wata mata ce ta zo ta same mu ni da abokiyar zamana, sai ta ba mu ajiyar kayan amfani, ta ce nan da wata 3 za ta dawo. Sai muka ajiye har tsawon lokacin ya wuce. An ɗauki tsawon lokaci ba ta dawo ba, sai muka yi amfani da kayan saboda robobin sun fara dameji. To abin yana damuna, gashi yanzu kusan shekara 9 amma babu ita babu labarinta. Don Allah a bani shawarar abin da ya dace mu yi. To tunda yanayin magana taki ta zo a haka, kamar bata dawo ba kuma ba ku da hanyar da za ku isa zuwa gare ta, kuma kamar yadda kika faɗa cewa kayan suna ta ajiye suna ta ajiya sun fara lalacewa, ku kuma kun ɗauka kun amfana da wannan kayan already, ba wai gabanin ku ba ne ba kika tambaya, kun riga da kun yi. To abin da za ku yi yanzu shine waɗannan kaya za a duba ƙimarsu, a ga nawa ne za su sai wannan kaya. Ma'ana idan kaya ne da watakila za mu ci a 5,000 za ta siye su, a 10,000, a 20,000. Ke da yar uwan nan taki da kuka amfana da kayan sai ku samar da wannan kuɗi, sai ku yi wani al'amari na sadaka da wannan kuɗi da niyyar cewa Allah ya kai mata ladanta. Ya zamanto kenan kun yi ibra'in zimmaku, ma'ana kun kuɓutar da kanku daga ɗaukan nauyinta da yake kanku. Wannan ala fardin cewa kenan idan ya zamanto kwata-kwata bata dawo kuma ba ku samu wani labari nata ba. Amma ko da kun yi hakan kuma idan ta dawo aka ce ga ta an same ta, to za ku ba ta kimar abin da yake nata ne, tunda dama kun yi wannan ne a matsayin kar ku ci gaba da zama da nauyinta, ba a san menene ke akwai ba, ta iya zuwa wani a cikin ku ya zamanto ajali ya riske shi ko ma dukkan ku shikenan kuma nauyinta yana a kanku. Da haka dai iya abin da na iya fahimta yanzu shine ku yi ƙoƙari ku saukewa kanku wannan nauyi ta hanyar fitar da kimar kuɗin wannan abin da kuka amfana da shi nata, ku yi mata sadaka da shi da niyyar Allah ya kai mata lada. Nan da kuma duk ta bayyana ta zo, to sai ku yi ƙoƙari ku bata wannan abu nata, ba wai wanda kuka yi amfani da shi ba, a'a ku samar mata da irin shi ku bata, kuma ku nemi afuwarta akan cewa ga dalilin da yasa kun ajiye abu har zai lalace, amma ga irinsa ko ga makwafinsa. Ruwanta ne ta karɓa, ruwanta ne kuma ta ce ta yafe muku ko ta bar muku. Allah ya samu dace.